Katuwar mage ta nufo ta. Nan suka soma gabza dambe, tana yi tana karanta duk addu'ar da ta zo bakinta. Mage ƙoƙari take ta cafko mata cibiya. Allah bai ba ta sa'a ba. Suka yi wa juna kaca-kaca, duk ta yayyakushe Aisha. Ita ma ta ji wa magen ciwo. A tsorace ta farka da addu'a. Sai me? Magen ta gani a kan durowar gefen gadonta murtukekiya. Ta yi wani tashi ta nufo ta. Da matsanancin tsoro ta ƙwala ihu tare da kai wa magen nan duka da fulo. Ta miƙe tana waige-waige saboda ba ta san inda magen ta shige ba. Ta nufi ƙofa da gudu tana salati. Tana buɗe ƙofa Uncle yana fitowa, shi ma da gudu saboda duk wanda ke gidan ba zai ce bai ji ihunta ba. Hanyar fita ta nufa ya sauri ya riƙo ta. Ta sake ƙwala wani ihun tana ƙoƙarin fisgewa. Abin da ya ba shi mamaki, wani mugun ƙarfi ya ji ta yi. Ta ƙwace za ta fita ya kuma damƙo ta da ƙyar ya kai ta ƙasa ya danne ƙafafuwanta da hannuwanta. Nan ya shiga tofa mata addu'o'i. Sai ta yi laƙwas, ya ɗauke ta zuwa ɗakin, yana shiga ta soma ihu. Da sauri ya fito da ita kan kujera ya kwantar da ita yana tofa mata addu'o'i. Hajiya Jummai tana leƙen su ta windo. Haka Hadiza daga falon shi tana leƙen su. Hajiya Jummai ta fito da sauri tana cewa, "Lafiya Alhaji?" Ya ce, "Wallahi ni ma ihunta na ji." Ta zo ta tsugunna tana cewa, "Aisha, mai ya faru ne?" Ina Aisha sai wani gunjin kuka take yi. Addu'a da yake ta tofa mata. Hadiza ma ta fito suka zauna cirko-cirko. Jummai tana ɗan mutsu-mutsunta da baki tana tofa mata, amma a zukatansu farin ciki suke yi. Kowacce tana zaton nata asirin ne ya ci. Kafin safe ta yi wani sharaf, ta daina gunjin kuma ba ta ko motsi. Tun cikin daren ya kira Alhajinmu ya sanar mishi. Ya ce mishi ko su wuce asibiti. Alhajinmu ya ce a'a, ya bari sai zuwa da safe. Suna idar da sallar asubahi sai ga Alhajinmu. Ba za ya iya tuna zuwan shi na ƙarshe gidan ba sai ko yau. Lokacin da ya iso su uncle ɗin su ma fitowarsu kenan daga masallacin. Duk ya yi zuru-zuru yana sanye da farar jallabiya. Alhajinmu ya zuba ma Aisha idanu inda take kwance kamar ruwa. Ya dubi ɗan nashi ya ce, "Abubakar, wai ya abin ya faru ne?" Uncle ya ce, "Ni ma ban sani ba, ihunta kawai na ji na fito. Da na kama ta ma zan maida ita cikin ɗakinta sai ta fara ihu." Hajiya Jummai ta ce, "Ko mafarki ta yi ne ni 'yasu?" Uncle ya ce, "In ka ga yadda muka dinga cin dambe, da ƙyar na kai ta ƙasa na soma karanta mata addu'o'i." Alhajinmu ya nufi hanyar fita, Uncle ya bi shi. Bayan sun fita suka tsaya a harabar gidan ya dube shi. "A gaskiya Abubakar, al'amarin yarinyar nan ba na zaton na asibiti ne, malamai za mu samu." Uncle ya ce, "To yanzu yaya za a yi?" Alhajinmu ya ce, "Yanda za a yi shi ne, ka saka ta a mota mu tafi da ita can gidanmu, Allah ya yi mana jagora." Haka Uncle ya ɗebo ta ya rabu ya kwantar bayan mota. Hajiya Jummai ta ce, "Asibitin za a ko?" Ya ce, "A'a." Bai tsaya wani dogon bayani ba ya wuce ya shiga mota. Don hankalin shi ya tashi na ƙarshe. Jummai da Hadiza suka tsaya jikin motar suna to Allah ya sawwaƙa. Alhajinmu ya shiga gaban motar. Direba ya ja suna cewa Allah ya sawwaƙe. Alhajinmu ne ya ce, "Ku koma gida kun ji, kada ku damu, Allah zai kawo sauƙi." Hajiyarmu tana zaune cike da zulumin wani hali 'yar mutane take ciki. Jiran dawowar mai gidanta kawai take yi. Ta ji labarin jikin. Sai ga su sun yi sallama. Uncle ɗin yana rungume da ita tamkar babu rai. Ta miƙe cike da sallallami tana cewa, "Yaya haka?" Uncle ya zube ta kan kujera. Hajiyarmu ta isa gurinta tana tofa mata addu'a. Alhajinmu ya ce, "Ina ganin lamarin kamar na jinnu, shi ya sa na ce mu yi nan da ita. Yanzu zan je gurin Malam Yakubu ne ya zo ya duba mana ita." Suka ce to. Uncle ya zauna yana gaida mahaifiyar shi, Hajiyarmu ta amsa cike da jimami. Sannan ta ce, "Yaya aka yi haka?" Nan ya shaida mata duk yadda ya sani. Ta tausaya sosai ta kuma ci gaba da addu'a. Alhajinmu ya shigo shi da Malam Yakubu da kuma wani Malam Sufi. Suka zauna suna tofa mata addu'a. Tana nan dai yadda take. Can Malam Sufi ya soma karanto Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baƙara. Nan ta soma motsi, ya matso kusa da ita yana yi cikin ɗaga murya. Sai kuma ta soma gunjin kuka cikin wata irin murya. Malam Yakubu shi ma ya amsa, ai tuni ta soma fizge-fizge. Suka ba da umarnin a riƙe ta. Uncle ya riƙe ta gam tana fizge-fizge, suka ce, "Wane ne?" Wata ƙatuwar murya ta soma magana, "Ni ne, kai ne wa?" "Ni ne, Suka ce, "Ka yi magana, kai ne wa?" Ya ce, "Sunana Suleiman." Suka ce, "Mai ya kawo ka jikinta?" Ya yi shiru. Nan Malam Sufi ya ci gaba da karatu. Shi kuma Malam Yakubu yana mishi tambaya. "Ba za ka yi magana ba?" Ya ce, "Kuna ƙona ni fa, zan fita." "To faɗa mana me ka zo yi jikin wannan baiwar Allah?" Ya ce, "Turo ni aka yi, an umarce ni ne da in zo in sakar mata jini in fitar da cikinta." Suka ce, "Kai musulmi ne?" Ya ce, "Eh."
Ka yarda da Allah da ranar tashin alƙiyama? Ya ce eh, na yarda. To me ya sa ka zo ka cutar da ita? Ya ce an sa ni ne. To wa ya saka ka? Ya ce Ubangijina. Shi malami ne, ni da mahaifana muna ƙarƙashin ikon shi ne. Suka ce to yanzu za ka fita ne ko mu ci gaba da karatu? Ya ce zan fita. Suka ce to fita ta baki ko ta hanci, sannan ka ji tsoron ranar tsayuwa a gaban Ubangiji. Ko da ba jinsin ku ɗaya da ita ba, akwai hisabi tsakaninku ko? Ya ce i. Suka ce to maza ka fita. Nan take ta yi atishawa mai ƙarfi sau biyu. Jim kaɗan ta buɗe idanu ta tsira ma silin ɗin ido. Uncle ya ce Aisha. Jin muryar uncle ɗinta sai ta yunƙura ya riƙe ta ya tada ita zaune. Ta rinƙa kallon su cikin mamaki. Ta dubi uncle, me ya faru uncle? Ya ce ba komai, sai sannu suke mata. Alhajinmu mamaki yake yi tamkar tatsuniya. Hajiyarmu kam har da hawaye don tausayi. Nata ganin ba su yi mishi adalci ba ko waye ya turo su. Yaro shekara da shekaru sai yanzu ya samu rabo amma har ya tsole ma wani idanu. Uncle kam burin shi ta tashi. Shi dai lamarin shi ya bar wa Allah. Addu'a yake yi kullum Allah ya shige mishi gaba, kuma ya kai ƙarar shi gurin Allah duk wanda yake son ganin bayan ƙwanshi a duniya. Sun ba da magunguna irin su habbatus sauda, zaitun sai garin itacen magarya. Sun ce ta rinƙa yin azkar safe da yamma sannan ta zama mai yawan jin Alƙur'ani. Alhajinmu da Uncle sun musu rakiya tare da godiya gami kuma da yi musu alkhairi mai yawa. Hajiyarmu ta matso kusa da Aisha wacce ta jingina da kujera, duk gaɓoɓin jikinta ciwo suke mata. Ta so ta san yaushe ta zo gidan su Hajiyarmu. Ta ce, ‘yar nan sannu kin ji. Aisha ta ɗago kai ta ce, ko za ki yi wanka ne? Aisha ta girgiza kai alamun a'a. Sannan ta ce, bacci nake ji. Ta ce, to ki yi kwanciyar ki nan bari in ɗauko miki filo. Liba mai aiki ta shigo tana cewa Hajiya an gama a kawo. Hajiyarmu ta ce a'a bari su Alhajin su shigo, je ki ki kawo mata filo. Kafin ka ce haka tuni barci ya yi gaba da ita. Uncle sai da Hajiyarmu ta matsa mishi sannan ya tafi gida. Su Jummai rai fal murna, addu'a take Allah ya sa rai ya yi halinsa. Lallai za ta koma gurin wannan malamin, don za a da shi. Tashin farko aiki ya soma kyau. Hadiza ma tana waje kan gado suna waya da Hajiya Lanti tana cewa, ai gaskiya malamin nan ya yi ne. Ina ga aljanu ma ya haɗa ta da su, fata na dai Allah ya sa cikin ya zube. Tunda kin ga damben da suka sha da mai gidan, yanzu dai ya fita da ita. Hajiya Lanti ta ce Allah ya sa asibiti suka je, kin san aljani yana son a yi gabas shi yana yamma. Ana maganin asibiti shi yana nan yana ɓarna. Suka sheƙe da dariya, wanda ya yi nisa ba ya jin kira. Lokacin da Alhaji Sadiq ya shigo gidan shi abin da bai taɓa gani ba wai yau Jummai da Hadiza ne zaune suke hira. Hakan ya yi mishi daɗi. Ga nashi zaton jikin Aisha ne ya sa su zubar da komai, domin ya lura sun tausaya ma Aisha. Tare suka miƙe suka nufo shi suna cewa yaya mai jikin? Ya ce jiki da sauƙi. Hadiza ta ce wani asibiti aka kai ta? Ya ce tana gidan Hajiyarmu, ta dawo cikin hankalinta ma, yanzu na bar ta tana barci. Jummai ta ce alhamdulillahi. Amma Alhaji babu abin da ya samu cikin ko? Ya ce ba na zaton ya samu matsala. Ta ce amma mun gode wa Allah, ni dama damuwata kenan. Hadiza ta ƙara da cewa mun yi arziki, Allah dai ya ƙara lafiya. Ya nufi ɗakin shi su kuma kowacce ta shige ɗakinta ba haka suka so ba. Jikin Aisha yana yin sauƙi sosai, ɗakin Hajiyarmu take kwana. Zuciyar Aisha na matuƙar son Hajiyarmu, duk sanda ta farka kan sallaya take ganin wannan baiwar Allah. Ga shi suna jin nauyin juna balle ta tambaye ta cewa tana bacci kuwa? Sai dai duk lokacin da ta farka ta ga Hajiyarmu tana ibada ita ma sai ta tashi ta hau yi. Wannan abin ya sa ita ma Hajiyarmu jin Aisha a ranta. Ta yarda yanzu wannan yaron ya samu mata, irin matar da ta rinƙa mishi addu'a tun yana yaro. Aisha na da kunya da son addini, tana jin nauyin surukanta. Sai dai hakan ba ya hana ta zo ta zauna kusa da Hajiyarmu. In ko uncle ɗinta ya zo ba ta iya yi mishi magana gaban Hajiyarmu. Kuma takan miƙe da kanta ta shiga kicin ta kawo mishi ruwa mai sanyi ta ba shi cikin girmamawa. In ko ya ce baby ban ci abinci ba yau, takan ce ta kawo mishi, ba ta sa mai aiki. Hakan yana yi wa Hajiyarmu daɗi. Ba kamar Jummai ba, duk da tana 'yar uwarta ko ruwan gidansu ba ta sha. Sannan gabansu za ta yi ta yi wa mijinta yatsune-yatsune ba ta la'akari da cewa su iyayen shi ne. Uncle in zai je ofis za ya biyo haka in ya dawo. Waya kuwa sai ya kira ta fi sau 10 a rana. Ita dai kullum zancenta ya bar ta gidan Hajiyarmu ta fi jin daɗi. Shi kuma sai ya ce a'a ko hirarta ba ya samu sosai. Ballantana ya ɗan shashshafa jikinta ya ji daɗi. Sai ta ce duk me yake so zai mata, ai gidan su Hajiyarmu ma gida ne.
Ya ce, abin da in na zo sai ki zauna kusa da Hajiyarmu ko magana da ƙyar kike amsa min. Ta ce, to in ban da abinka Uncle, da so kake in yi yaya? Ya ce, ka ji baby da wani zance. Ke ba ki da irin wayon nan ne naku na mata, sai ki shige ɗaki ki zauna ni kuma na biyo ki. Ta ce, kai? Cikin mamaki. Ni dai ina jin nauyi. Ya ce, to ko irin rakiyar ɗin nan cikin mota. Ta ce, Uncle kenan, ni dai ina jin kunya. Ya ce, to ba zan iya barin ki ba kenan ki zauna. Nan da 'yan kwanaki za mu koma gida. Cikin shagwaɓa ta ce, kai don Allah uncle ɗina. Ya ce, Allah baby na. Ta ce, to in ka zo in baka gan ni a falo ba, ba sai ka shigo ɗakin ba. Ya ce, kin ga ina shigar ma Hajiyarmu ɗaki ne bare ma in miki wani abu a ciki. Ta ce, to ai dai haka kake yi. Ya ce, in ba mutane ba, amma inda mutane sai ta ce min in fito mata daga ɗakinta tun ina ƙarami fa. Ina ga Hajiyarmu ba ta so na shi ya sa nake tausayin kaina. Ga shi ban dace da matar da za ta rungume ni ba. Aisha ta tausaya mishi sannan ta ce, haba uncle, yaya za ka ce haka bayan ga ka da mata uku? Ya ce, duk ba su damu da ni ba. Hajiya Jummai ba ta ma zauna ba, ballantana ta san matsalolina. Hadiza ko son abin duniyarta ya sa na kasa sakin jiki da ita. Ke ko baby kunyarki ta yi yawa. Ta ce, to zan rage. Ya ce, to na gode. Satin ta biyu gidan Uncle ya ce ma Alhajinmu tunda ta samu sauƙi yana so ta koma. Ranar da Aisha za ta tafi har da kukanta wai ita ta fi son gidan Hajiyarmu. Hajiyarmu ɗin ce ta ba ta baki kan cewa ta daure ta koma ɗakinta. Ta yi mata nasiha kan cewa ta ƙara dagewa gurin addu'a. Su Jummai sun zo duba ta sau ɗaya. Ganinta cikin hayyacinta ya sa su cikin baƙin ciki. Duk da suna ɓoye wa junansu mugun halinsu. Ma'ana babu wacce ta nuna ma 'yar uwarta cewa tana shiga wurin bokaye. Sai dai duk suna zargin junansu. Daga nan ko ba su ƙara zuwa ba. Har kau da ta dawo gida. Sun dai shigo ɗakin sun yi mata sannu. Aisha ta amsa tare da yi musu godiya. Wani lamari na Allah Aisha sai ta samu sauƙi sosai. Uncle ya kai ta gurin likita ya duba ta ya kuma tabbatar musu ciki yana nan lafiya ƙalau. Ya keɓe da likitan ya tambaye shi ko za a iya saduwa da ita babu matsala, likitan ya ce babu wata matsala. Don haka ranar suna dawowa daga asibitin misalin ƙarfe 4 na yamma, nan ko ya sa ma ƙofa key ya kuma shiga yi mata wasanni. Duk da tana fargabar wuyar da ta sha kuma tana tunanin ita za ta ƙara sha, bai sa ta nuna fargaba ba, sai ga shi ita ma ba ta sha wuyar da ta yi tunani ba. Haka nan tun daga ranar ita ma ta shiga sahun matan gida. Sannan yanzu ne ta san me ake yi wa kishin. Don haka ta ƙara yarda za ta kyautata mishi duk ranar da ita ce da shi. Takan shiga kicin ta yi mishi girki da kanta ga zoɓo mai sanyi. Sannan duk lokacin da ya buƙace ta ba ta ɓata rai ko jin aji, tana ba shi dukkan goyon bayan da ya dace. Shi ya sa ta ƙara ɗaukaka a cikin ranshi ta kuma zarce duk matan nashi, har ya dinga Allah-Allah girkinta ya zagayo. Haka nan duk abin da ya ce yanzun nan za a yi shi, ko da ta yi mishi batun makaranta, ta ce tuni an wuce ta a karatu, sai ya ce za ya sami PC ɗinsu ya ga me za su yi. Ko da ya sami PC da batun cewa ba ta da lafiya, ga jarabawa yana son su yi mishi taimako, kullum za a rinƙa kawo ta ko kuma in suna da abu mai muhimmanci. PC ya yarda duk da ba hakan ya so ba. Ta ji daɗin samun hakan, nan ko ta shiga zuwa makaranta. Su ko su Jummai sai suka shiga cewa don ya ga tana da ciki shi ya sa ƙarara yake nuna ta fi kowa kuma ko gaban wane ne. Don haka kowacce ta tsaya ɗacin ran ba ya son ta. Ta shiga fushi tare da shiga faɗi tashin neman asiri. Hakan da suka yi da yin watsi da shi ya ba shi damar more amarcin shi da Aisha wanda bai yi a baya ba. Duk ran girkinta yakan makara ofis kuma ya dawo da wuri. In ya kalli madubi sai ya ce, "Baby kin sa ni na yi kyau fa ko ba ki lura ba ne?" Sai ta ce, "Ai kai uncle kullum mai kyau ne, komai naka yana da kyau." Ya ce, "Har da 'yar baby na?" Ta ce, "Ai ni ba a saka ni cikin jerin masu kyau." Ya ce, "In ji wa, kina kallon madubi kuwa? Ai baby har yau ni ban ga mai kyan ki ba." Cikin haka suka soma jarabawa. Dole ta zauna a ɗakinsu na cikin makaranta saboda suna karatu ita da su Samira. Su Samira sun dame ta wai wani irin ciwo ne wannan da ya saka ta yin shegen kyau haka. Ga wasu hips da ta yi, ƙirji kuma ya ƙara cika. Ta ce zaman gida ne kawai. Ai ba za a haɗa zaman gida da makaranta ba. Sai dai cikin ranta ta saka duk ranar da suka yi bankwana za ta sanar da su cewa ita matar uncle ce. Haka suka ci gaba da jarabawa har suka gama. Ranar da aka yaye su sun yi hotuna tare da canza lambobin waya su da 'yan ajinsu. Lokacin da za su rabu uncle ya zo tafiya da ita. Samira suka ce in za ta yi aure ta faɗi musu, sai ta ce musu sai dai in za ta haihu. Ta gaya musu cewa dama ta ɗauki alƙawarin yau za ta sanar da su cewa uncle mijinta ne. Dukkansu baki suka saki cike da mamaki. Ta ce musu yanzu haka ma ina ɗauke da ciki wata 3.
Idan na haihu. Ku kuma ina jiran bikinku, don Allah da zarar ya zo in sani. Nan suka yi bankwana suna kewar juna. Ta dawo gida suka ci gaba da zama da mijinta lafiya. Uncle na kula da ita sosai, sannan ba ta damuwa da lamarin su Hajiya Jummai, musamman da suka haɗa kai da Hadiza. Sun haɗa kansu sai su zauna falo suna zuba mata habaici tare da su Suwaiba, musamman ranar da ya kasance ita ce da girki. Nan fa za su yi ta surutunsu na cewa salon banza ana yi wa miji girki alhalin ga mai girki. Sai wannan ta ce ba dole ba, ke ko a bar wani ya yi, ana son a zuba asirin mallaka, duk da bai dai ba ta kula su kuma ba ta taɓa gaya mishi ba. Cikin wannan halin ne wata ranar Litinin yana ɗakin ta misalin ƙarfe 1 na dare. Haka kawai ya bar komai ya zo wai ya ganta da yaron shi. Tana kwance kanta na kan cinyar shi. Ya shafi cikinta ya ce, "Baby, na ga cikin ya ƙi ya yi girma ya fito, ki dinga tafiya da ƙyar da ƙyar. Na ƙosa in ga lokacin." Ta ce, "Uncle, to cikin kwata-kwata watan shi 3 fa." Ya ɗaga rigar ta, marar ta a shafe tamkar ba ta da komai. Ya ce, "Ni dai wannan cikin naki wani iri ne?" Bai ƙara komai ba baby. Kafin ta ba shi amsa sai ga Hajiya Jummai ta banko ƙofa, babu ko sallama. Ta ce, "Ashe gaske ne. Dama an ce kana zuwa kana cin amanar mu. Tunda ai na ga yau ba ita ce da kai ba. Kuma yanzu ba lokacin dawowarka ba ne ka sato jiki ka dawo." Kallonta kawai yake yi sai da ta kai aya sannan ya dube ta ya ce, "Haba Jummai, mai zai sa ki tsaya kina zubar da girmanki a gurin wannan 'yar yarinyar? Ya kamata a ce yadda take baki girmanki ki riƙe shi. Ni a zatona ke ce mace ta farko da za ki kula min da Aisha, da halin da take ciki. In na tuna yadda a baya kika fi ni son ki ga na samu ɗa, sai na ga akasin haka. Maimakon haka ma sai kika yi watsi da ni da lamarina, kuma kika nuna tamkar kina faɗa da Ubangijinki, saboda ya bani kyauta. Shawarar da zan baki, ki sake hali ki rabu da mugayen ƙawaye, za su kai ki su baro. Ta soma kuka. Ai ni yanzu komai ya zo bakinka gaya min za ka yi, tunda mahaifata ba za ta iya ɗaukar cikinka ba. Aisha ta ce, "To ki yi haƙuri Hajiya. Uncle, ka koma ofis shi kenan." Jummai ta daka mata tsawa, "Ke ma kira yi min shiru, ba ke ce sanadin canza min halin miji ba. An je makaranta an roro ciki an zo an manna mishi, shi kuma da yake yana neman haihuwa ido rufe ya amsa jiki na ɓari. Inda ka iya cikin me zai hana Hadiza kai mata, in ni ba zan haihu ba." Ya katse ta da tsawa mai tsanani. "Jummai, kina hauka ne? Wace magana kike yi haka?" Ya kama hannun Aisha, "Wannan yarinyar, ƙaramar yarinyar ta fi min duka manyan matan da na aura. Wannan yarinyar ita ce mace mai daraja ta farko a idanuwana. Ni nan ni ne ne mata ciki, tunda kin tono bari in sanar da ke. A ranar da na kau da budurcinta a ranar ciki na ya shiga jikinta. Don haka ki kama bakinki Jummai." Jummai ta fita tana masifar cewa, "I dole ka ce kai. Ni dai ban yafe satar min kwana da aka yi ba." Aisha tana zaune ta zabga tagumi, mamaki take yi. Wannan kuma wanne irin sharri ne? Hawaye suna zubowa daga idanuwanta. Ya zo yana ba ta baki ta ce, "Ka tafi uncle, ba komai." Ya ce, "Baby, ki zama mai haƙuri, ina nufin ki ƙara kan naki." Ta share hawayenta tana murmushi, "Ka koma ofis uncle." Ya dinga ba ta haƙuri har sai da ta tabbatar mishi da cewa ita fa hayaniyar da suka yi ne, wato sa'insar da suka yi ne ya sa ta hawaye. Nan ya fita yana shi mata albarka. Aisha ko ta mai da ƙofa ta rufe. Bayan sallar la'asar wani bacci Aisha ta rinƙa ji. Ta ƙi kwanciya saboda ta san cewa baccin la'asar ba shi da kyau, ko a musulunci. Ta zauna tana kallo wai don kada baccin ya ɗauke ta. Da yake an ce gwanin sata ne baccin, sai ko ya sace ta har ma bata san lokacin da ta kwanta ba. Can cikin baccin sai take jin numfashinta yana yin sama. Ta soma kokawa da numfashinta. Buɗe idanuwan take da wuya sai ta ga hayaƙi ta kowane bangon ɗakin. Nan ta shiga salati da ƙarfi tare da ihu. Amma muryar ta ba ta fita. Nan fa hayaƙin ya cika ɗaki ya toshe mata numfashi. 5 daidai Uncle ya shigo gidan ya nufi ɗakin Baby domin zuciyar shi ta kasa nutsuwa. Yana shiga ya same ta kan gado tana ta mutsu-mutsu, numfashinta yana wuya ko sauka ƙirjinta baya yi. Bakinta na ta motsi, amma ba a jin me take cewa. Sannan shi bai ga hayaƙin ba. Ya ɗauke ta yana jijjiga ta yana cewa, "Baby, baby." Ai ina ta daina ma motsin, ta yi lakwaf. Ƙasan zaninta kuma wata laima ya ji mai ɗumi tana sauka a hannun shi. Da sauri ya duba. Kun san me ya gani? Jini. Da ƙarfi ya furta, "Jini?" Tabbas jini ne. Da gudu ya fito yana kiran Jabir, Jabir. Daidai lokacin da Jabir ke fitowa daga garejin motoci, inda ya ajiye motar da suka shigo yanzun nan. Ya ji muryar ogan nashi cikin wani firgici. Da gudu ya nufo ƙofar falon inda suka yi kicibis da mai gidan nashi ɗauke da Aisha ga jini na zuba.
A guje ya koma ya fito da mota ya shiga, suka fizgi motar a guje. Duk da haka Uncle gani yake tamkar Jabir ba gudu yake yi ba. Ya ce, "Jabiru, mu yi sauri fa, ƙila ma ta cika." Suna isa da gudu ya ɗauke ta, bai damu da jinin da yake zuba jikin shi ba. Ya shiga asibitin yana kiran "Doctor, doctor." Nurses ɗin da suka gan shi tuni suka nufi gurin da ake aje gadon da ake tura marasa lafiya. Kafin su iso ai shi tuni ya kai ofis ɗin daktan. Bakin ƙofa suka ci karo da likitan. Shi ma ya firgita da ganin jinin. Nurses suka iso tuni ya zube ta kan gadon, suka tura da gudu sai emergency. Shi ma ya bi su, amma kafin ya shiga tuni an turo ƙofa. Sauran nurses ɗin suka ce, "Yallaɓai, ka yi haƙuri ka jira dakta, za a yi aikin shi." Lokacin ne ya kalli jikin shi, tun daga rigar shi har wandon shi jini ne. Nan take zuciyar shi ya yanke cewa cikin shi ya zube. Ya dunƙule hannun shi ya kai ma bango duka, ya kifa kai jikin bangon. Yana mai jin wani irin raɗaɗi a zuciyar shi. Oh Allah, dama ba zan ga ɗan kaina ba? Wata zuciyar ta ce, kada ka yi saɓo. Nan take ya ce, Allahumma ajirni fi musibati. Sai ya saka dangana cikin zuciyar shi. Ya yarda Allah da ya bashi wannan shi ne zai bashi wani. Ya saka hannu cikin aljihun wandon shi ya ciro wayar shi. Layin Alhajinmu ya kira lokacin da ya ji muryar shi yana cewa, "Abubakar yaya?" Zuciyar shi ta karye, koyaushe in yana gaban mahaifan shi ko yana waya da su, yakan ji shi tamkar yaro ƙarami. Cikin rawar murya tamkar zai fashe da kuka ya ce, "Alhaji, Aisha ta yi ɓari, muna nan asibiti." Tamkar ya soka mishi ƙaho a cikin zuciyar shi ya ce, "Me ka ce Abubakar? Kana nufin mai ɗakin ka ce ta yi ɓari?" Ya amsa da cewa, "I, muna asibiti." Jabiru yana ta kallon mai gidan nashi cikin tausayawa. Bayan ya gama wayar da Alhajinmu ya kira Nafisa ya sanar da ita. Jabiru ya ce, "Mai gida, ko za mu je ka canza kayan nan?" Cikin ko-in kula ya ce, "Kada ka damu Jabir, bari mu ga yadda jikin Aishan yake." Sai ga Hajiya Jummai da Hadiza sun shigo da sauri. Jummai ta soma kuka tana kallon kayan jikin shi. "Alhaji, me zan gani haka? Alhaji, ba dai ɓari ta yi ba?" Hadiza ma cikin matsananciyar damuwa ta ce, "Mun shiga uku ni Dija. Yanzu ina Aishan take?" Yanda suka nuna damuwarsu sai shi ne ya koma yana lallashin su. A haka Alhajinmu ya same su can sai ga Nafisa. Duk da kukan da Jummai ke yi da tagumin da Hadiza ta yi bai sa zuciyar Nafisa yarda da su ba. Shiru-shiru likita, sai dai nurses ta fito ta koma ta ɗauko wancan ta zo da gudu ta koma ciki. Don haka sai ya soma fitar da rai da rayuwar Aisha. Nafisa ta zo ta dafa shi. "Ka yi haƙuri bros, Allah yana tare da mu. Insha Allahu Allah zai isar mana komai." Ya saka hannun shi a kafaɗarta, amma bai iya cewa komai ba, sai dai girgiza kai kaɗan yake yi. Jim kaɗan likitan ya fito. Nurses na biye da shi sun turo ta a kan gado. Uncle ya nufo shi yana cewa, "Yaya dakta?" Likitan ya ce, "Jira ni." Cikin ofis ya shiga, ɗakin da za a kwantar da ita. Nurses suka turo ta ciki, sai da suka sa ta a gado tare da ruwa sannan likitan ya ce, nurse ɗin su gyara ta da kyau, sannan kada su bari kowa ya shigo inda take. Ya fito ya nufi ofis ɗin shi, inda ya samu su Uncle cirko-cirko a tsaye. Ya shiga ya zauna yana cewa, "Ranka ya daɗe, bismillah ku zauna." Ya ɗauki wani hankacif ya sharce zufar da ta zubo mishi a fuska. Ya ajiye ya dube su. "Ranka ya daɗe, yanzu dai muna buƙatar jini ne." Alhaji ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "To sai a gwada mu, in bai yi ba sai a nemo." Likitan ya ce, "Ranka ya daɗe, ai kai ko ya yi ba za mu ɗibi naka ba saboda girma, sai dai na yallaɓai." Uncle wanda tunani da damuwa ta hana shi magana ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Ya ce, "Dama kai ba za a taɓa jininka ba, sai dai nawa." Ya ci gaba, "Likita, cikin ya fita ko?" Cikin ƙarfin hali likitan ya ce, "Ba zan tantance ba yanzu. Da so ma muke mu sha kan jinin da ke zuba." Uncle ya miƙe, "Mu je gurin ɗibar jinin." Likita ma ya miƙe yana cewa, "Sai mun je an gwada." Ya ce, "Jini na zan iya ba kowa." Likita ya ce, "To shi kenan, sai mu ɗiba mu gwada lafiyar shi, sannan mu tace." Cikin ƙanƙanin lokaci suka ɗaura wa Aisha jini. Duk mai imani in ya ga Aisha sai ya tausaya mata. Don haka suka hana kowa zuwa gurinta. Kwance take tamkar gawa, sannan jini ana sa wani wani yana fita. Alhajinmu da ya je ma da Hajiyarmu da labarin halin da ake ciki, bayan sallar isha'i ta ce da Alhajinmu su je ta duba ta. Ta tsira mata idanu tana kallon ta lokacin da likitan suka shigo da Uncle. Alhajinmu ya dubi likitan ya ce, "Dakta, wane ci gaba aka samu zuwa yanzu?" Likitan cikin karaya ya ce, "Sai dai godiyar Allah. Amma lamarin ya ruɗa ni, don muna toshe nan ne can na ɓallewa." Hajiyarmu ta matsa kusa da ita ta kama hannunta ta dubi likitan ta ce, "Kai ɗan nan, gaya min gaskiya, ko dai yarinyar nan ba ta ne?" Likita ya ce, "Tana da rai Hajiya, ba ta rasu ba." Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kuma wani irin ciwo ne haka?"
Alhajinmu ya ce, "Likita, yanzu menene shawararka?" Likita ya ce, "Addu'a kawai ce mafita, don ni ban taɓa karo da irin wannan matsalar ba." Uncle ya jingina da bango don ya kula za ya iya faɗuwa duk da AC ɗin da ke ɗakin bai hana shi zufa ba. Alhajinmu ya ce, "Wannan sai dai mu ƙara, don kullum cikinta muke." Ya dubi Hajiyarmu, "Ina ganin ko zan samu su Malam Yakubu ne?" Ta ce, "Za a iya samun su ɗin, tunda su ma waɗannan mutanen babu abin da ba sa saka ɗan adam a ciki." Su Alhaji Bello su ne suka yi ta ba Uncle magana, lokacin da yake cewa shi dama tuni ya san Aisha ba za ta tashi ba, saboda shi duk matar da ya aura mutuwa take. Yanzu me zai ce da Mustapha? Alhaji Bello da Alhaji Salisu suka ce, "Ka daina wannan maganar, kada ka manta cewa kai musulmi ne." Nafisa da Uncle suka kwanta gurinta, don an yi an yi ya je gida ya ƙi. Hajiya Jummai ma da ƙyar su Hajiyarmu suka iya lallashinta. Irin kukan da take yi ta so ta kwana aka lallaɓa ta suka tafi. Kun ji makira tsinanniya in ƙara, duk da dai mai rubuta littafin ba ta rubuta ba. In ƙara mata da nawa kalan na Katsinawa. Kai, Allah ya raba mu da munafikin mutum. Kun ga munafiki? Ai kuna yin sallah ku ce, "Ubangiji ya Allah ka raba mu da sharrin munafiki." Shi in ya so da iyayenka ma sai ya haɗa ka faɗa, kuma baka da mafita da iyayenka in ya so ya haɗa ka faɗa in jarabawa ta faɗa maka. Sai ka ga iyayenka suna fushi da kai akan sharrin munafiki. Allah dai kai mana tsari da munafukai masu fuska biyu, shegu ga su nan cike da gari. Tun 6 na safe Alhajinmu suka iso da su Malam Yakubu. Lokacin sun samu nurses suna gyara ta, suna cire kayan shimfiɗar da na jikinta, don haka dole suka jira. Nafisa ta fito ta sanar da su an gama suka shiga. Addu'a suka soma yi suna tofa mata, cikin ikon Allah sai ta soma motsi tana motsa ƙafa. Ganin haka sai suka soma karatu. Nan ta soma mutsu-mutsu suka umarci Uncle ya riƙe ta kada ta faɗo. Suna ta karatu can ta soma gunji, suka yi suka yi kowane ne ya yi magana amma shiru. Sai dai can suka ga ta miƙe tana hamma, suka yi addu'o'i suka tofa mata. Sannan suka ce ya fita, ya dai ƙi yin magana ne. Sannan suka tafi da ƙudurin cewa za su aiko mata magani. Suka kuma sake ba da shawara game da yawan karatu, sannan ta daina kwanciyar la'asar in za ta kwanta. To ta kwanta kamar da azahar zuwa la'asar za ta yi baccinta hankali kwance ga kuma lada. Bayan tafiyar su likitan ya iso. Dan ya duba ta ya cika da mamakin ganinta tana numfashi, kuma numfashin ma irin na masu lafiya. Nan suka sanar da shi komai. Ya ce, "To mun gode ma Allah da ya sa aka gano bakin zaren. Yanzu in ta ɗan huta sai mu duba lafiyarta." Uncle ya yi hanzarin cewa, "Likita, kana ganin za a samu cikin nan?" Dakta ya dube ta cikin karaya sannan ya kalle shi. "Yallaɓai, ba zan iya tabbatarwa ba saboda ta zubar da jini har da guda-guda. Ban sani ba ko har da ɗan tunda yanzu bai wuce ɗan guda ɗin ba." Uncle ya yi ajiyar zuciya. Dama shi tuni ya cire rai, sai dai yana roƙo Allah ya ba shi wani mai amfani. Su Hajiya Jummai kowacce tana cike da murna saboda murna kowacce tana maƙale da waya. Tana sanar da duk wanda ta san zai taya ta murna. Jummai dai suna waya da aminiyarta ta ce, "Ai ciki tuni ya jima da bin kwararon asibiti. Kin ga yadda jini ke malala kuwa?" Kari ta ce, "Dama ba na gaya miki ba. Wani sa'in in kana son biyan buƙata sai ka bi ta irin waɗannan hanyoyin." Hajiya Jummai ta ce, "Don wannan mai sauƙi ne, ni da na kashe rayuka ma wannan har ya dame ni. Ke dai Allah ya shige mana gaba." Karima ta ce, "Sai na zo jaje. 'Yar iska sai kuka kike yi. Kai su Jummai makiran duniya." Jummai ta sheƙe da dariya ta ce, "Kin san Allah kukan da nake yi a zuciyata ina yin sa ne saboda shegiyar ta ƙi mutuwa, amma ba don tausayi ba." Karima ta ce, "Ai ni na sani ke ce fa." Ita ko Hadiza ko da ta sanar da Hajiya Lanta sai ta ce, "Dama ai boka ya gaya min hakan ce za ta kasance. Yanzu sai ki dage kafin ta dawo ta kuma ɗauka. Ke ma ki dage ki ɗauka. Sannan yanzu wani farraƙo za a haɗa min. Ya ce aikin dai da tsada amma ko sarƙar ki ne za a saida in ya zo hannu sai ya maida miki." Ta ce, "To Hajiya, zan yi duk yadda kika ce." Ta ce, "Gobe zan zo jaje, in na zo sai mu yi magana, in taho da sarƙar ko?" Ta ce, "To." Ƙarfe 1 saura Aisha ta farka. Miƙa ta gami da salati sai ta ji hannunta da igiya. Cikin sauri ta kalli hannun nata. "Jini," ta furta da ƙarfi. Nafisa da ke zaune can gefe ta taso da sauri ta riƙe ta tana faɗin, "Sannu Aisha." Cikin tsananin tsoro ta ce, "Anty Nafisa, mai ya same ni?" Nafisa ta ce, "Ba komai, ki kwanta." Ta ce, "Ina uncle?" Nafisa ta ce, "Ya tafi masallaci." Ta koma ta kwanta shiru. Sai ta soma tuno abin da ya faru da ita. Ta tuna hayaƙin nan mara daɗi da ta shaƙa. Ta tuna cewa ta ji wani abu yana bin ƙafafuwanta a lokacin ne ta kai hannunta sai ta ji an sa mata always. A firgice ta tashi zaune tana cewa, to masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.